Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, watan Ramadan ya doso mu, ya kusa. Ya kamata mu ɗan yi bayani akan wannan watan kafin nan Ubangijin Allah Ta'ala ya nuna mana, ya shigar da mu cikin ci, mu yi azumi lafiya, mu gama lafiya. Akwai matsaloli na ɗaukan niyya, na rashin, na saɓa namba gurin ɗaukan niyya da kuma biya. Akwai bayanai na cin abinci, na gaggautawa da jinkirtawa da abun da aka fi so. Wayannan duka Musulunci ya kawo mana su. Wasunmu sun san su, wasunmu ba su san su ba. Ya kamata mu yi bayani ga abun da Allah ya fahimtar da mu, ga wadda ya sani ya sake tunawa, wadda bai sani ba ko ya ji. Wannan shine abun da nake so ƴan uwa mu san da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu siyam, babi ne da yake magana akan siyam. Wato an ce maka asiyam shine azumi. Wa saumun Ramadan, wato ma'ana azumin watan Ramadan, faribatun, farilla ne akan dukkan wani musulmi idan ya balaga. Ya bayyana farilla ne akan baligi da dukkan wani mutum, sai wadda tsufa ko rashin lafiya ya hana ci. Yasbutu bi kamali Sha'ban, wato yana tabbata daga lokacin da Sha'aban ta kare. Idan watan Sha'aban ta kare, ainihin watan Ramadan ya shiga. Aw bi ru'yatin a adilaini, ko gani na mutane guda biyu adilai. Wayannan mutane an san su mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba. Idan sun ce muku sun ga wata, wato azumi ya tashi. Ilhilali, ko bayyanan jaririn watan. Idan ko jaririn wata ya bayyana, watan azumi ya tsaya. Na'am. Au jama'atin mustafibbatin, ko gani na jama'a masu yawa, wani alkariya ko mutane runduna su ce sun ga watan azumi, to wannan wajibi ne, watan azumi ya hau kan dukkan wani baligi kuma musulmi. Wa kazalika, kamar haka, fil fitri, kaman cin abinci, wa yubayyitu siyam, a lokacin da watan azumi ya bayyana, fi awwalihi, a ranar farko. Wa laysa alaihim bayyinatun fil baqihi, lokacin da ya bayyana da kuma ragowansa a siyamu, cikin watan azumi din. Wa yutimmu siyamu ila laili, lalle azumi yana karewa daga safiya zuwa magariba. Sai aka ce wa min sunnatun, amma sunnonin ta'jilul fitri, gaggauta shan ruwa da cin abinci. Ba daidai ba ne ana kiran sallah ka jinkirta, ka ce a'a kai sai an juma, a'a kai ka nuna gunawa ko iyawa ko kai bai dame ka ba. A'a, ana Allahu akbar, sha ruwa. Annabi ya ce mana ta'ajilul fitri, a gaggauta shan ruwa. Wa ta'kiru suhur, kuma sa'annan a jinkirta cin abinci. Kar ka ci abinci tun, ba a cin abinci sai irin ƙarfe 3, 4. Cin abinci ƙarfe 12 ka kwanta, ko ƙarfe 1 ko 2, wannan ba gwaninta ba ne. Annabi ya hana wannan, ya ce wa ta'kiru, a gaggauta. Idan ana sallah ƙarfe 6, to ka ci abinci 5:40 ko 5:30 da wani abu. Ka gani, a ɗan samu ɗaya ɗan lokaci ka ci abincin, ba maganan kwanciya sai zuwa sallah. Na'am. Wa haisu sabatu shari, wani waje sabatu na tabbatuwa sha'arun shi wannan watan, qabla alfajiri, gabanin ketowan alfijiri. Wajaba saumu, azumi yana wajaba, yana wajaba, wa in lam yathbutu ila ba'd alfajiri, kafin nan ba'da, bayan alfijir. Abin da ake nufi a nan, ana mutum maganan niyya, ko ana mutum maganan niyya na watan azumi. Qabla tabatu sha'aru qabla al-fajr, wajaba as-sawmu wa in lam yathbutu illa ba'da al-fajr. Idan ba a ga wata da mangariba ba, baka samu labari ba, amma sai ka samu, baka yi niyya ba, amma kafin ketowan alfijir sai ka samu labari, to nan da ka yi niyya, ka ce na yi niyyar yin azumi 30 ko 29. An fahimta? Amma bayan alfijir ya keto, to nan babu niyya, ba a azumi, azumi bai hau kanka ba.
Kuma wajabal imsak, kuma dole ka riƙe bakinka. Sai da gari ya waye ka ji labarin cewa an ga azumi wata, to nan baka cin abinci, sai ka riƙe bakinka. Wala budda, babu komai, min qada'in, da ka biya, zalikal yawm, wannan wunin, anniyatun qabla thubutul sha'ru batilat. Sai kuma batun magana mutum ya yi niyya, ba a niyan azumi tun watan azumi bai tsaya ba, sai watan azumi ya tsaya kafin nan ake niyya. In kai niyya kafin watan azumi ya tsaya, baka da azumi. Na'am. Hatta law nawa qabla ru'yati, na'am, gabannin abji, amma gabannin a gani, summa asbaha lam yakul, to baka ci, walam yashrub, baka sha, summa tabayyana lahu, sai ya bayyana maka, anna dhalikal yawm, a wannan wuni, min Ramadan, na watan Ramadan, la yajuzu, baya inganta, yumsiku, ka ci, anil akli, ka sha, wa shurbin, anil akli, ka ci, wa shurbin, ka sha, fil hurmati shahri, saboda yana daga cikin hurumin watan Ramadan. Baka gani ba sai ka ji labari an ga wata, to dole baka cin abinci, baka sha, dole sai ka hakura saboda hurumi na watan Ramadan. Kuma akwai biya a kanka, ba ɗauke ma biya ba, akramakallah ko hajiya, dole sai kin biya, ko in ce dole sai ka biya. Na'am. Wa yaqdihi, da ka biya. Wala yasumu yawmal shakki, ba azumi da kokonto, shakka, wasiwasi, an ga wata, ba a ga wata ba, azumi ya dawo, bai dawo ba, to liyutahaqqaqa, ba azumi da kokonto akan dawowan wata, bihi, gare shi, min Ramadan, watan Ramadan. Wa yajuzu siyam, azumi baya inganta akan ka, li tadawwu'i, sai dai kai tadawwu'i, aw anzira idza sadafa, kafin nan a ganta. Wa yustahabbu, an fi so, imsak, ka riƙe bakinka, fi awwalin, a farko, liyatahaqqaqa nasi, sai idan mutane sun haƙƙaƙa watan ya dawo, aryatin ga to ganin watan. Fa in irtafa'a nahara, har rana ya fito, walam tazhara, kuka samu labari ru'yatin, watan ta dawo, afɗara annasu, to fa kuna halin cin abinci, walan yufɗara man adara qawli illa yu'allija khurujahum fa alaihi alqada'i. Kuna ci, to amma da ku dakatar da ci. Sai ku yi stop, ku yi shiru, babu ku babu ci. Amma fa alaihi alqada'i, da ku biya, da ku biya azumi. Na'am. Wala yufɗiru min al-ihtilam, babu cin abinci ga wadda aka ma wato ɓalli-ɓalli, a yanka ɓalli-ɓalli. Wala min ihtijamin, ko wadda aka ma ƙaho, wata kuhuru, an wace hijamatin lil maridi, amma wadda mara lafiya ɓalli-ɓalli, khifatil takriri, saboda tsoro idan yana watan azumi. Wa min shuruɗiha, amma sharɗoɗin, sihhatun, wanda suka sahi as-sawmi, a watan azumi, niyyatun, mutum ya ɗora niyya sabiqatul fajri, kafin nan alfijir ya keto. Sawa'un, daidai ne, kana faridun, ko azumin farilla ne, aw nafilan, ko nafila ne, wan niyyatul wahidatun kafiyatun fi kulli sawmin. Na'am, da mu kwana a nan. Da mu kwana a nan. Allah ya amfanar da mu da abun da muka iya muka sani, Allah ya taimake mu. Sai gobe da mu ɗaura daga nan, insha Allah.